Dijangala, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim.
A duk lokacin da ji mahaifina yana sauraron rediyo ko kuma idan muka je gidan su Nafisa, wato 'yar kansilan mu, muna kallo a talabijin, nakan yi mafarki da kuma hasashen nima ina ciki ana damawa da ni. Babban abin da yake ɗaure min kai shine ta ina mutanen rediyo suke shiga su yi magana har a ji su da kamar yadda muke ji. Abin sake ɗaurewar kan kuma shine waɗanda nake gani a talabijin kuma kullum cikin shiga ta alfarma. Nakan ce ko a ina suke samun kaya tsala-tsala haka, don na ga ba sa maimaita su idan suka sanya. Kasancewar bakina baya iya yin shiru akan duk abin da nake son sani, hakan yasa nake yawan tambayar Bello yayan Nafisa cewa, wai dan Allah Bello, ya za a yi nima idan na girma zan iya irin wannan aikin? Sai ya galla min harara irin ta wulakancin nan ya ce min, ki dalla gafara, yi wa mutane shiru, uban waye ya gaya miki jahili ko jahila suna iya yin aikin jarida? Tafi ki ba mutane guri, ke da kofinsu baki iya riƙewa ba bare shiga aji ɗaukar darasi. Ya kamata in ji haushi idan ya furta min haka, amma ina wata irin ƙeƙasasshiyar zuciya Allah ya bani, ba komai ke ɓata min rai ba, musamman irin wannan da ni ce na tambaya. Sai na yatsa na fuska na taɓa baki ina jujjuya idanuwa. A raina nakan ji tabbas zan iya aikin jarida ko da kuwa zan riƙe wa ma'aikatan abin da suke magana da shi. Idan na koma gida nakan tambayi babana. Shin babba, ya zan yi na zama 'yar jarida? Ya kalle ni yana dariya irin tasu ta masu hangen nesa, ya gyara zama ya ce da ni, Ummi na, za ki iya, amma sai kin yi ilimi na zamani da na addini. Lokacin ina cikin duhun kai sai na ce da shi, to baffa, ina suke ilimin zamanin da na addinin yanzu na je na ɗebo sai san raina? Baffa yayi dariya cike da ganin wauta irin tawa. Ummi na kenan, su ai ba shukawa ake ba kuma ba a kasuwa ake saidawa ba. Bare ki je ki siyo, karatu ne na boko da na islamiyya. Su zaki sai ki zama 'yar jarida ko likita ko lauya da sauransu. Ina jin haka a lokacin na ce da baffa, kaya a ranar Allah ba ni ba yin karatu, kullum kana zaune cikin wani ɗaki. Na taɓa ganin yadda ake zama a wani fim da muka kalla gidan kansila. Wallahi baffa, ba ji ba zama guri guda kamar akuya a ɗaure. Sai na tashi na yi tafiya ta na bar shi a gurin. Na san yana tausaya min, kai babu yadda zai yi min ne. Na tafi na yi faɗa ko na siya sai na samu abin da zan sa wa cikina. Ranar wata Laraba da safe, misalin ƙarfe 8, ƙauyenmu ya samu halartar wasu mutane daga can birni. Su kusan 14 suka zo a mota. 'Yan garinmu suka cika ƙofar gidan mai gari, kasancewar a nan bakin suka sauka. Mu ne 'yan sahun farko a wajen kallo, mun kasa mun kuma tsare kamar waɗanda aka tilasta ma zama. Suka zauna akan tabarma suka kura mai gari jawabin da yake tafe da su akan cewa za a zo a buɗe makarantar boko a ƙauyen saboda yara su samu ilimi. Tunda jama'ar ƙauyen mu suka ji wannan al'amarin suka fara bijirewa, suna tsine wanda ya ba da shawara da umarnin cewa a zo a gina makarantar boko. Gaskiya ba ma so, mu ba arnaye ba ne, na faɗa da ƙarfi yadda kowa sai da ya juyo yana kallo na. Ke, you are very very stupid, kin ga sa'anninki a cikin maganar da ake yi, cewar wani mutum da yake sanye cikin kotu suit sanye da gilashi fari a idanuwansa. Yadda na ga yana harara ta ya tabbatar min da cewa ransa ɓace yake da farci. Na haka na yi fari da ido na tare da turo baki na gaba ina kunkuni. Kalmarsa ta very stupid ta tsaya min a zuciya tana sa jin wani nishaɗi. Duk a zato na kalmomin farin ciki ne. Mai gari ya gyara zama ya kalli manyan da ke zaune da shi, wato mai anguwa, liman da dai sauransu, ya ce, ku duba wannan zancen nasu, ya kuke ganin za a yi? Shin mu yarda da umarnin gwamnati ko dai a bar shi ba sai an yi ba, tun da ba wai sabawa muka yi da irin karatun ba? Very stupid, na faɗa bayan mai gari ya kai maganar sa ƙarshe. Duk suka buɗe baki suna kallo na da tsantsar mamaki a fuskokinsu. Ni ko ban gane ban ci gaba da ƙirgar duwatsu ina sawa a cikin ramin da na yi ina kirgawa. Wani saurayi da ya fi kowa ƙanƙanta a cikin bakin ya taso ya zo gurina tare da kafe da ido yana yatsa na fuska tamkar ya ga kashi, ce, ashe baki da mutunci. Aran ma da na yi maka me? Oh, ba ma ki san abin da kika yi cewa mai gari ba ko? Saboda baki da mutunci kin ga sa'anninki a can gurin. Ya faɗa yana nuna da'irar da suke zaune. Ya gyaɗa kai alamun a'a, ban gan sa'ana ba. To ki sake magana a gurin nan ki gani sai na turmushe wannan dogon hancin naki mai kama da yatsun kaza. Yana gama faɗa ya koma gurinsa yayin da yaran gurin suka saka dariya saboda tanka min hanci da yi. Ni kuma na dinga shafa hancin na don gano ko da gaske yake yi irin yatsun kaza ne. Haushi ya kama ni da na gano cewa rashin mutunci kawai ya yi min. Daga cewa very stupid kawai zai tanka min halittar da Allah ya yi min.
Na sake duban sa tsaf daga sama har ƙasa, na ga shi san ba ma shi da hancin har yake tankanawa. Haushi ta ishe ni, na yi kwafa don ba ni da abin cewa kuma. Can kuma ana ta kai ruwa rana tsakanin jami'an birni da namu na gargajiya. Sun kafe kan cewa ba za a kawo musu wata makaranta ba in dai ba ta addini ba. A garin su zuwan boko zai sanya al'adunmu da tarbiyyar mu za su lalace. Da ƙyar da su ɗin goshi Allah ya sa suka yarda suka amince. Bayan bakin sun tafi, mai gari ya sa aka kirawo mutanen gari. Ya shaida musu duk abin da suka tattauna tare da sharaɗin cewa in dai aka kammala gina makarantar, dole kowa zai kai ɗansa ko ‘yarsa don a koyar da su karatu. Yana ɗaya daga cikin yaran da ba sa makaranta. Baffa na ya kira ni yayi ta lallashi, amma fur na ce ba zan yi boko ba dan ba zan je na sha wahala ba. Ci kawai nake ina shaƙewa saboda rashin ruwan da zan kora da shi. Gashi sai loma nake dan ƙarawa. Gajiyar da ta shigo ta ƙwace, sai da na ci kusan rabi na ijiye ragowar ba dan na ƙoshi ba. A tausayin baffa na ji dan na san shi zai zo ya ci shi ma ya kwanta. Na sake lallaɓawa na leƙo tsakar gidan, na ga babu kowa, sannan ta yi na shige inda nake kwana tare da jiƙawa jikina kayan wankin gajiyar ta yadda ba za ta gane ina ciki ba. Kamar dama ɗan lokaci Allah ya ara min, sai ko na ji muryar ta a tsakar gidan tana masifa ita kaɗai. Wato wannan shegiyar yarinyar ba za ta dawo gidan nan ba ko? Daman ta saba zama a titi, don haka yau idan ta kwana a can ba wani abin tashin hankali ba ne. Ja'ira kawai da fuskar ta kamar ƙwallon kwakwa. Ni dai tun daga nan ban sake jin muryar ta ba, kasancewar bacci mai nauyi da ya ɗauke ni. Kiran sallar farko na ji an kwaro min ruwa, sai wani wari da ɗoyi a jikina, gashi sanyi ƙararar da shi. Na tashi a firgice ina neman hanyar fita. Ina za ki munafuka? Yau mai raba ni da ke a gidan nan sai Allah, dan ko sai na yi miki jina-jina da fatar jikinki. Dan girman Allah gajiyar lake min rai, dan Allah karki doke ni, wallahi na daina. Ba zan sake yi miki gardama ba, ki yi haƙuri. Wata irin bulala ce da ko kaɗan ba ta karyewa da ita gajiyar da take doka na da ita duk sanda ta so. Da yake ba mutunci da tausayi gare ta ba, haka ta zage ta dinga laftar min jiki kamar ta samu jaka. Baffa ya fito daga cikin ɗakin sai yana son ya ƙwace ni, amma gajiyar ta haɗa da shi wajen dukan tamkar wasu 'ya'yanta. Sai da ta gaji dan kanta sannan ta rabu da mu. Baffa ya rungume ni a jikinsa yana shafar bayana. Duk da bai yi magana ba, a zahiri ba ɗinin saɓa ce yake. Gashi ba zai iya yi mata hukunci ba, shi kanshi wani lokacin shakkar ta yake yi. Gobe ma na kuma sake aiki ki min rashin kunya, wallahi sai na dinga lallasa ki a gidan nan marar kunya kawai. Kuma ki tashi ki je ki ɗebo ruwa, don ko na wanke fuska ba za ki samu ba a cikin gidan nan. Tashi na ce ko na zo na sake zane ki a wurin. Babba ya sake ni da sauri. Ganin haka da na yi ne yasa na kuma fashewa da kuka ina tuna mahaifiyata. Na san da tana raye ba za ta bari a yi min wannan wulakancin ba. Duk yadda za ta yi sai ta sanya ni farin ciki. Ba za ta zuba min ruwan dauɗa mai wari ba, bare har ta sanya bulala a jikina. Uwa akwai daɗi, duk lalacewar ta ta san muhimmancin abin da ta haifa. Na sosa cikin ido na, zuciyata na sake gargarewa. Na kalli Baffa sannan na ɗauko mayafi na wani baki da kullum shine a jikina tamkar na gado. Na yi da damara da shi tare da nufar ƙofar gida. Sai da ne kamar zan ɗauki abin ɗiban ruwan, sai kawai na ruga da gudu na bar masa gida. Ba zan ɗebo ruwan ba wallahi, sai dai a yi kulun kulun tara sisi da ni. An mai da ni jakar gidan ko to sai dai a yanka ni a rada dan na daina wahala a gidan ubana. Ki ji ni da kyau gajiyar. Ina gan faɗa na tsaya a ƙofar gida. Baffa sai kira na yake, amma na yi shiru dan idan na amsa mai da ni zai yi ta doke ni, ba iya cewa komai zai yi ba. Duk da cewa duhu ne ga masallacin ƙofar gidan liman ana ta asalatu, da yake akwai farin wata sai ban wani tsoro ba. Haka na fara tafiya, ga sanyi saboda a jike nake, iska na sake hura ni. Na je na zauna a ƙofar gidan aran Auwalu, da yake akwai buhun hunan taki a wajen. Zuciyata ce take ta hasashen yadda zan yi na samu kuɗi, yadda zan wulaƙanta gajiyar, domin rashin su ne yasa ta maida ni tamkar wata bola a bar zuba datti. Ina nan zaune har aran Auwalu ya fito ya wuce masallaci ba tare da na bari ya ganni ba. A gurin bacci ya kuma ɗauke ni, duk da irin iskar da take shiga jikina. Cikin ƙanƙanin lokaci aka fara kawo malamai daga cikin birni waɗanda za su koyar da mutanen karkarar karatun boko. A cewar mai gari, har da na addini duk za a koyar kuma kyauta. Abin da kawai ake buƙata shine iyaye su yarda su dinga tura yaran su makaranta. Yaran mai gari da na mai unguwa da liman da sauran masu faɗa a ja ƙauyen mu su aka fara saka a makarantar, saboda ma kar wasu iyayen su ce gashi gashi su an ce su kai yara makaranta, amma waɗanda suka ce a yi su ba su saka nasu ɗin ba.
Hakan yasa suka fara yi wa tufkan hanci. Tun daga kansu kuma ba a ƙara kai wasu ba. Ba wai rashin yaran zuwa makarantar ne babu ba. A tsabar su 'yan garin ba su yarda da karatun boko ba shine ya hana su kai yaran su. Ganin haka ne yasa hakimi da kanshi yi magana cewar dole ne kowa ya kai ɗansa makaranta. Tun daga kan ɗan shekara 3 zuwa 15. Maza da mata, amma iyaye mata suka ƙi barin yaransu mata su yi, a cewar su babu abin da ya kamata su yi irin talla don su tara abin da za a siya musu lokacin aure. Ni kuwa da dama ba ni da wani mafaɗi idan ba baffa ba, kuma shi ɗin ma ba wani tsoro yake bani ba, sai ya zama na babu mai cewa Dije shirya na kai ki makaranta ko kuma Dije zo ki je makaranta. Ranar da aka fara yin karatu na je makarantar, amma ba wai shiga na yi ba. Leƙawa na yi ta taga na hangi su Abu yar gidan mai unguwa zaune akan benci ta ƙura wa malamar ido kamar za ta haɗiye ta. Na kwashe da dariya tare da sake yin ɗagi yadda zan dinga hangowa sosai na ce, kai Abu, he ka ce kin samu talabijin sai kallon matar can kike yi. A daidai lokacin malamar ta juyo da yake rubutu take yi a jikin allo. Ita kan Abu turo baki ta yi ko bata faɗa ba. Na san ɓacin rai ne a zuciyarta don ita ma ba son makarantar take yi ba. Malamar ta sake murmushi cike da tsantsar kulawa ta kalle ta ce, zagayo ki shigo ke ma. Cikin dafa ƙirji da zaro ido duk a lokaci guda an ce mata wa? Malamar ta ce ke mana. Shigo ki zauna a yi karatun da ke. Buɗar baki na sai cewa nan Allah sa ta rubuta kwai in ci tsohuwar. Ban kai ga ƙarasa ba na ji wani irin abu ya sauka a tsakiyar kaina, babu arziki ne ƙasa ina kuka ina ihun a kawo min ɗauki. Ƙafafuwa da na gani sanye cikin wani kwaba shu shine ya tabbatar min da cewa wani ne ya yi min abu. A hankali na dinga ɗago ido ina ƙarewa jikin kallo kafin daga bisani na sauke idanuwa na biyu na ɗora su kan fuskar shi. Gabana ya buga ras saboda tsananin tsoro da na ji. San fuskar shi babu annuri bare ka yi tsammanin fara'a a kai. Ya kalle ni fuska a murtuke tare da cewa birnin gurin ko na ɓaɓɓallaki. San ban san daga ina furucin ya fito ba dan ban ma ji kalmar a baki na ba bare na ce ni na yi. Kai saukar furucin ne a cikin kunnuwa ne ina cewa saboda me? Oh, tambaya ta kike yi? Cike da gasgata tambayar da yayi min na ce i wallahi tallahi ban gane me kake nuhi da cewa na bar gurin ba. Bacin rai ya kuma ziyartar zuciyar shi ya dan matsa kusa da bishiyar rabiyar da ke bayan shi. Ganin yana niyyar tsinko bulala yasa na yi saurin ruga da gudu tare da yi masa gwalo. Shi ko ga baki ɗaya haushin 'yan ƙauyen namu yake yi. Tun da ya zo yake faman korar masu zuwa gulma, wato iri na kenan, ba mu shiga an yi da mu ba gashi mun hana waɗanda ake koya ma su yi cikin natsuwa. Malamar ta leƙo ta taga tana yi wa malamin magana cikin dariya. Malam Auwalu kana ta fama kai ma. Ya ja ɗan ƙaramin tsaki. Ni anya za mu shirya da 'yan ƙauyen nan ko? Wallahi malama Mardiya baki ji yadda raina yake ɓaci ba. Gashi sun ba su da tarbiyya mazansu da matansu. Dariya malama Mardiya ta yi, wallahi ko malam Auwalu sai dai kawai mu yi haƙuri tunda Allah ya kaddara cewa nan za mu dawo. Ni dama mai gidana da ƙiryar da wallahi don cewa sai dai na ijiye aikin saboda nisan da ke tsakaninmu da wannan ƙauyen. Ni abin da ya bani haushi malama shine yadda kina ganin yara a ƙauyen nan maza da mata sun fi 500, duk wanda ba sa zuwa dubi ko kilas ɗaya mun kasa samu saboda wulakanci, babu abin da suka sani sai talla shegu. Malama Mardiya ta kwashe da dariya tana gyara zaman mayafinta ta ce lalle malam Auwalu ka fa mai gida na jin haushin wannan ƙauyen. Ka san shi ma ya taɓa zuwa nan yin aikin ƙidaya. Nake gaya maka suka ƙi amincewa a yi masa haka suka tattara suka koma gida ransa a mungun ɓace. Shi yasa da nake gaya masa an yi min transfer zuwa nan ya fara masifa, da ƙyar na samu ya amince. Tunda gaskiya ni dai albashin da nake karɓa yana rufa min asiri sosai. Malam Auwalu ya taɓa baki kai ka ce shi ba da albashin ya dogara ba. Mungun ɗan kwalisa ne, ɗan irin samarin nan ne da su ci a cikin su gwara su sanya a jikin. A ce sanya abu iri kaza a rayuwarsu. Matashi ne dan a shekaru ba zai wuce 27 ba. Dogo ne baki irin mai kyau ɗin nan. Mai ɗauke da ‘yar siririyar fuska, idanuwansa mace-mace kamar wanda aka sauya, haɓarsa ɗauke da ɗan guntun gemu wato taɓa ta sha hadisi da samari ke yi, ya kuma taɓa baki tare da cewa ai kuwa ni zan yi maganin su wallahi tallahi dan babu shege ko shegiyar da za su sanya ministry su zo su yi mana ɗibar albarka. Da kyau malam Auwalu ina bayan ka wallahi 100% cewar malama Mardiya tana ta dariya. Wucewa ya tafi, ita kuma ta ci gaba da koyar da su kamar yadda ta so mai. Ina ta gudu ban tsaya ba, duk a zato na yana biye da ni ashe bai ma biyo ni ba. Sai da je ƙofar gidanmu na turo ƙofa tare da leƙa sannan na tabbatar da cewa gudun banza ne. Gajiyar ta danƙo min wuya na tare da tunkuɗa cikin gidan tana masifa. Gantalalliyar yarinya kai babu abin da kika sani sai yawo da bin lunguna yin dambe. To zaman banzar ki ya kare daga yau. Maza ɗauki gashi nan na soya miki Ƙullin 5, 10 da 20. Tun ɗazu na hangi su Lami sun tafi tallar wainar rogo da wainar gero. Na san zuwa wannan lokacin ko ba su siyar ba to sun kusa. Amma ke da yake ba 'yar mutunci ba ce, ba ki taɓa yin tunanin abin arziki ba. Tashi maza ki tafi 'yar kasuwa ki sayar da min shi. Wani sassanyen daɗi ya mamaye raina, yau na samu abin da nake so, wato damar yin talla, saboda tun matakar tana matakar bani sha'awa, musamman idan na ga yadda ƙawayena suke sha'aninsu da kuɗi. Carab na ɗauki farantin gyaɗa ina murmushin farin ciki, na ce da Gajiyar, dama fa Gaji ke ce baki sani ba, ina ta so na gaya mai ki dinga yin wani abu ina fita 'yar kasuwa da shi. To sai na yi shiru don kar ki doke ni. Yanzu ko kin ga ke ma za ki zama mai kuɗi kamar Inna Rajo. Dama har ta fara tara wa Bilki kayan aure, ni ma kin ga sai ki fara yi min tanadin nawa. Ta sakar min wani banzan kallo wanda ya tabbatar min da cewa ta ji haushin kalamai na, sai dai bata ce komai ba har na tashi na fice daga gidan.